Yanzu haka shugaban sojin Najeriya yana jihar Kebbi biyo bayan sace ɗalibai yara da aka guda 25. Wannan takaicen kuma gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin cewa a yi duk mai yiwuwa domin ganin an dawo da yaran nan lafiya gaban iyayensu. Wani dalilin da ya sa kenan shi ma Chief of Army Staff ya ɗauki alkawarin cewa zai haɗa hannu da waɗannan mutanen wannan gari na Kebbi domin koya suka ga wani motsi ko kuma wani abu wanda suke ganin cewa ba su yarda da shi ba, a yi ƙoƙarin sanar da su, su ma za su yi nasu aikin a aikace. Domin na ga bidiyon lokacin da suke tattaunawa tsakanin sojoji da kuma mutanen gari waɗanda suka kaman area yanki nan ɓangaren kuma, kamar yadda kuke gani, gashi nan an zauna ne da manyan gari, gashi nan da wannan mai rawanin kamar yadda kuke gani, da rago kuma waɗanda suka jibanci wannan al'amarin. Tabbas wannan al'amarin da ya faru abin takaici ne a ce har yanzu a Najeriya ana ci gaba da zuwa har makarantu ana sace ɗalibai ana tafiya da su cikin jeji. Tabbas wannan al'amarin abin jajanta ne kuma abin alhini ne. Ubangiji Allah ya bayyana ku a duk inda kuke, Allah ya baku kariya. Su kuma waɗanda suka muku wannan abin, Ubangiji Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sannan ina amfani da wannan damar domin isar da saƙon jajena ga iyayen waɗannan yara. Ubangiji Allah ya baku haƙurin abin da ya faru, sannan kuma Allah ya bayyana mana waɗannan 'yan uwan namu. Sojoji kuma da suka wuce gaba ganin sai an binciko yaran nan, Ubangiji Allah ya muku jagora. Amin.